الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan godiya Allah tabaraka wa ta'ala, yau muna ɗauke da azumi na biyu a bakunanmu. A cikin yardar Allah, kun ga dai kamar yadda kullum ake faɗa, ɗan adam idan yana bin lissafin rayuwarsa to sai ga kullum raguwa yake ta yi. Ana sanar da cewa an kusa fara azumi, watan ya kusa zuwa, kwanakin sun taho, satuttukan ga su dab da dab, yanzu ga shi an shiga. Da haka yanzu an zare ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki 29 ko 30 da zami. Yanzu lissafin ya koma azumin mu saura kwana kaza. Wannan haka yake, ko da kana ganin yawansu yanzu sun zama saura a lissafi. To abin da yake na wajibi, ko in ce nasihar mu ta yau za ta karkata gare shi, shine muhasabatun nafs. Wannan muhasaba da mutum ya kalli kansa, ya kalli aikinsa, ya kalli rayuwarsa, ya yi tunani, ya yi ƙididdiga, ya yi lissafi. Idan ka ji ana muhasaba, batu ne na maganar ana son a tantance uwar kuɗi da kuma ribar da aka samu. Duk wanda Allah ya wa arziki ya masa wadata, to ya ɗebi dukiyarsa ya zuba yana juyawa yana kasuwanci, to ƙarshen shekara ko wata bayan wata ko sati haka zai zauna ya kalli uwar kuɗin nan tana nan, eh, zai duba ya ga wannan uwar kuɗin mai ta janyo na riba na alkhairi da aka samu. Idan yana wannan, to kuɗinsa ba za su ɓace ba, ko ba zai samu matsala ta wata gagarumar asara ba. To haka ake so ɗan adam game da sha'anin ibada, idan ka zo kana yi, to lallai sai ka kula. Akwai ra'asul mali game da sha'anin bautar Allah. Wanne ne ra'asul mal? Shine alfara'id, abubuwan da Allah ya wajabta wa mutum akan yayi su. Yanzu kamar azumin nan, kun ga wajibi ne sai kai azumi. Na tuna mana ayar Allah jiya, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah yana faɗin, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku, ko ku samu tsoron Allah. Wannan ya tabbatar da ashe an wajabta mana. To ashe yin azumi yana cikin wannan ra'asul mal, wato yana cikin waɗannan alfara'id waɗanda lalle ne tilas ne, kamar sallah, kamar zakka, kamar aikin haji sau ɗaya a rayuwar mutum, ga kuma kalmar shahada. Wannan sun haɗu guda biyar ƙarƙashin rukunan musulunci guda biyar. To ina riba take? Riba a cikin ibada su ne wannan nawafil, abubuwa na taɗawu'i wanda za ka yi su. Kun ga idan azumi ne, ga azumin mutanen na Alhamis, na Juma'a, na tsakiyar wata kwanaki guda uku, na yau a yi, gobe a sha ruwa. Wannan duk ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kira azumin Annabi Dawud. Akwai irin na su Arfa, akwai irin su Tasu'a da Ashura. Wannan duk suna daga cikin azumin mukan nawafil ne. Ba a kallafa maka an tilasta maka sai kayi ba, amma in kayi zai janyo maka riba mai yawa. Haka ta ɓangaren sadaka, kun ga zakka tilas ce, amma ɗauki kaɗan bayar ko ka tsakuri ka bayar, wannan daga cikin nawafil wanda za su ja maka alheri mai yawa. To wannan kaga ribar kafa da ake cewa. To idan yanzu kana da uwar kuɗi na daga farillai, kana da riba na daga nafilfilai, to kuma sai ka duba ka gani akwai hasara, wannan kuma ma'asiya kenan, sabon Allah. To abin da nake so mu yi shine yanzu azumin mu na farko na jiya an dai yi shi daga lokacin da alfajar ɗin ya keto, dan da Allah ya gaya mana wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har zuwa lokacin da alfajir zai keto, zuwa kuma sanda rana za ta faɗi. To yanzu jiya mun yi azumi, Daga alfijir zuwa faɗuwar rana, kun ga ba mu ci komai ba. To shin abubuwan da Allah ya umarce mu mu yi, ko saitin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saita mu a kai na yanda za mu yi, shin hakan muka yi ko akwai gyara? To a wannan ƙididdiga da wannan lissafin shine sai ka gano ina uwar kuɗinka take, ina ribar da ka samu, shin an samu hasara ko ba a samu ba. Kun ga an yi maganganu da yawa, ka tsabtace azumin shi kansa ta yadda babu ƙarya a ciki, babu yaudara, babu saƙo, saboda me? Yana ruguza azumin. Za ka iya yin azumin ka tashi a tutar babu, za ka iya yin azumin ya zama na cewa yunwar ban za ka sha. Za ka iya zuwa ka yi tarawihin, ka yi sallar daren, amma kuma sannan nan ma ba ka da komai. Za ka iya ɗaukar Alƙur'ani ka karanta, amma ina ba amfani saboda kayi riya. A ka je wajen tafsiri, to amma shi ma zaman da kai dan a ganka, ba kai dan Allah ba. Alhali shi kansa ɗin gurungun azumin, farkon abin da ake nema ikhlasi, ka sa Allah a zuciyarka, kai saboda Allah, in kai domin sa, saboda haka sai ka samu abin da ake nema. To kun ga idan mutum ya zauna ya wannan ƙididdigar, ya wannan lissafin, ya ga uwar kuɗinsa na nan, abin da Allah wajabta masa yayi yayi, kuma yayi kamar yadda ake so, to sannan sai ya kalli ina wannan kuɗaitarwar da aka dinga yi, kamar na filfilin nan raka'a biyu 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 tun daga kafin sallar asubahi har zuwa bayan sallar isha'i, wanda aka yi magana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kiyaye wannan Allah zai gina masa gida a aljanna. To ka kiyaye, ka yi, to sai kalli wannan. A'a, da ake maganar a ciyar, a ɗauki dukiya a bayar, ko kuma a ci da mai azumi, shin ka iya yin wani abu a jiya ka ba wani? Maganar karatun Alƙur'ani, me ka aikata, ka karanta, ka yi? Maganar halartar wajen tafsiri, ka samu ka halarta, ka ji? Kunnanka ya ji ya maka wa'azuzzuka, ko da ma a wayarka ne kana zaune ko kana kwance, ko ku sai hira. To duk sai ka duba waɗannan. Sallar ashan, shin ka halarta, an yi da kai, kuma kayan da ya kamata ka yi? Wannan da yana cikin lissafin da ya kamata ka duba ka gani. Da riba, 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 alherin da ake nema, ka kame daga cutar da mutane, bakinka bai ta faɗin abubuwa faɗi banza faɗi wofi ba. Shin zaman majalisa baka zagi kowa, baka ɗuɗɗura ashar ba, baka ci naman wani ba, baka yi wani ƙage ba, baka yi wani sharri ba. Lissafi ka gangaro. Saboda haka har zuwa dai wato dukkan abin da aka yi wanda aka kai ga kwanciya, domin ganin alherin da aka samu, ribar da aka samu, nafila ta riba, a'a hasara. Sannan ma'asiya din, wannan zunubai, ka lafto wa kanka wata tsiyar ko ku yaya. Don Allah ya taimake ka, duk wannan lissafin naka kayi shi yayi daidai, to alhamdulillah, ai ni'ima ta samu. To sai ka gode wa Allah. Idan kai lissafi sai ka ga ashe asarar ta yawaita a ciki, ya salam, to an samu matsala. To amma wannan kada ya sa ka yi rauni ko kuma ka samu gajiyawa. Yanda abin yake ko inda zancen zai tafi, yau garin Allah ya waye, abin da ka yi na alheri da ribar da ka samu jiya, to yau ka ƙara dagewa, ka riƙe wannan ko ma ka ƙara a yau kenan. Idan ka yi abin da bai dace ba a jiya, to yau kar ka kuskura, kar ka bari ka aikata irin abin da ka aikata jiya. Wannan shine batun. Duk wannan muhasabar da ake magana, kun ga ayan nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Hashar, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, ce wattaqullaha, ita tabbatar da wannan.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Lalle rai ta yi dubi, ta kalla, ta gani, wai shin me ta gabatar ne saboda gobe? Me ta aikata saboda gobe? Goben nan yaushe? Lahira. Me kai, me ka tunkuɗa, wani irin aiki kai? Ko kashin holiya ka kawai ka yi sakaci, saboda haka har rayuwar ta kare. Yanzu kuma Allah zai zo, saboda haka in ma kai baka lissafa kanka wato Allah zai lissafa maka. To wannan ita ce muhasaba din. To kuma cikin athar ya tabbata Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, ga yana faɗin cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Lalle ku lissafa ayyukanku tun kafin a lissafa muku. Kai ma zauna ka kididdige. Wazinu anfusakum qabla an tuwazanu. Lalle ku samu sikelin da za ku auna aikin naku tun kafin a zo a ce za a ɗora muku sikelin da za a yi muku awo. To ku yi da kanku, yi da kanka. Yana ciki akwai wani bawan Allah cikin magabata da ake kiransa Tauba. Wato ya kai shekara 60 a duniya. Lokacin da ya kai shekara 60, wato sai irin wannan abin nan ya tsaya ya auna aikinsa. Wato tashin hankalin da ya shiga ba ɗan kaɗan bai ya samu kansa a ciki ba. Shekara 60 sai lissafi, to idan aka ɗauki kwana ɗai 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 ɗai, wannan shekara 60 yanzu ya ba shi kwana nawa kenan yanzu a duniya? Sai ya gano yana da kwana 21,600. Kun gano wannan lissafin? Shekara 60, kun gan kai 360 sau 60 nawa zai baka? Lissafin kenan. Yana da kwana 21,600 a duniya. Yana yin wannan sai hankalinsa ya tashi. Sai ce to yanzu idan ya je gaban Allah, sai a ce duk a shekara ɗaya yana da laifi ƙwaya ɗaya. Yanzu laifinsa nawa kenan? Yana da laifi 21,600 a rayuwa. Na gaske tashin hankalin. Wallahi malam, daga nan sai wani tunani ya zo masa, ya ce kai Tauba, yanzu idan a kullum za ka yi laifi 10, kulle yaumin laifi 10, to in aka lissafa maka kana da laifi nawa kenan yanzu? In ka je gaban Allah ya za ka yi? Wallahi take faɗi magashiya sai ya mutu. Kawai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ƙwarai kuwa, ai akan wannan wani bawan Allah ya to a guje yana wannan shela, yana kirari, yana shi kenan Tauba ya tafi aljanna da izinin Allah. Gani? To ku auna ku gani. Wannan abin zai saka kuka sosai. Wallahi malam. Dole kare maka da zuciya, lissafi ne wannan, kyakkyawan lissafi ba. To ina ne, ina kai, ina waye? Dukkan mu lissafa, sai ka aune yanzu kana da shekara nawa a duniya. To idan duk shekara ɗaya kana da wani laifi, kana aikata laifi ƙwaya ɗaya, wanda fa yanzu a ranar shi da yake maganar laifi 10, dan Allah tsakaninmu da Allah mu zauna, mu laifin da muke wa Allah iya 10 muke yi? Wallahi wani sai 100 a yanzu, 100 daga san da garin Allah ya waye kafin ya je ya kwanta bacci, ba da ya farka ba. Shi yanzu daga tashinsa sallar asbahin ma, kun ga dai sahur ake ko Ramadana ne, wallahi ko da wayarsa yanzu yayi wata illa. Yanzu ko idanka yanzu ya je ya buɗe ba zai kalla, ya yi laifi ko bai ba? To wannan fa zai ce dan dan wannan kuma fa sau ɗaya ne, sau ɗayan ai baka san ya za ku kare kai da Allah ba. Wannan ya sa su magabatan wallahi ko makabarta suka shiga sai sun yi kuka, sai sun yi kuka, saboda hankalinsu yana tashi. Kuma kaga fa su masu garanti ne, su suna tabbas. A yanzu irin Sayyidina Umar da Allah wanda tuni Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba su ticket, tunda wata rana duk jerin su ɗin nan da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, Duk sun zo wajen shi sun yi sallama, ya ce a duba wane ne, aka ce masa Rasulullahi ai Abubakar ne, ce ku ce ya shigo, dan aljanna ne. Dukkansu duk sai da ya musu wannan, ya tabbatar musu da aljanna. Ga sauran sahabbai da yawa, ga maganganun da Allah ya amma gafarta musu. Yanzu wanda suka je suka yi mubaya a Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shajara, wanda gashi nan da Allah ya gafarta musu, sun yi yaƙe-yaƙe an gafarta musu. To amma fa tare da haka wallahi suna ta tunanin, oh, ya za a yi su je gaban Allah yanzu. Magana ita ce dama ta tsiye kan da za a yi, kai ya aka kai kaza, kai me ya faru, me yasa kai to wannan me yasa? To ita ce tashin hankalin. Yanzu duk kowannen mu in ya mutu da an sa shi a kabari sai an masa tambaya. Akwai mala'iku. Wannan tambayar yanzu kai daga kai fa sai su fa, daga kai sai su, kuma a wani wuri keɓantacce, ba ka da dangin iya, babu na baba, in ma akwai ba wanda zai iya maka wani abu wallahi. Annan fa za su dinga tambayar ka, kuma ba wani abu za su tambaye ka ba dai addinin naka shi za a tambaye ka daga kan Ubangijinka, annabinka da aka aiko, ya ko karke da shi, ka bi ko baka bi ba, ka yi san ranka ko a'a ka bi shi sau da kafa. Gani addininka, alqur'ani, duka su za a yi maka tambaya. To ranar jarabawa ce. To wannan kuma matakin farko. Mataki ko na biyu, to ran da za a tashi ranar alkiyama, wannan ran da za a yi hisabi kenan, ka yi bayani, ka faɗi yadda aka yi. Wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Lissafin ƙididdigar da za a fara yi maka ran alkiyama akan sallah, saboda girmanta. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Tana da girman gaske sai dai ga masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah ne babu abin da ya dame shi yanzu, kawai da lokaci ko kan lokaci ma shi ya kagu, ya damu, yana ta duba agogo, yana ɗaga kai, yana kallon rana, yana ta baza kunnensa ya ji an kira sallah saboda ya tafi sallah. Amma wani ana ya ce kai amma lokacin yayi, wai shi wai haba haka da sauri. To in kai wasa sai ka je ka jefa kanka cikin munafukai. Yara'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ko wa idza qamu ila salati shi qamu kusala. Duk sanda suka tashi za su yi sallah sai gan su cikin kasala. Sai ce wallahi ni duk jikina ma ya mutu wallahi, ai ina shan ruwan wallahi sai na ji kamar ma ba zan iya zuwa masallacin ba. Akan haka fa wallahi sai ya sha ruwa ya ki zuwa sallar magarba, ko ya tada sallah inda yake, wai jikinsa wai ya mutu. To wani nassi ne ya gaya maka in jikinka ya mutu kai sallah inda kake? Ba mutuwa jiki aka ce in baka da lafiya to kar ka je, amma in kana da lafiya tafi masallaci. Ya zo an sha ruwa an yi magarba ya koma, saboda haka zai ce kai an yi sallan nan ba sa abu wallahi ba zai, ko kuma kar in je a ganna na fito saboda ban yi sallar tarawih ba. To kaga ita ma ashin din sai mata gwange, saboda haka sai ya lafki ba sallar isha'i ba kuma tarawih. Dan menene? Ka je inda za ka je din sallar, ayi isha'in da kai, in ya so ka ga ba za ka iya wannan ba je ka, ai ba wani asara ba, kai ka rage wa kanka dama, ba wanda ka rage wa. In kuma uzurin kake da shi, ai Allah ya san kana da uzuri, ko bai kallafa maka ya ce dole ba, in dai da uzurin shi da kansa ya baka ƙofa. Idan kana da damuwa, kana da wani dalilin ka, an baka dama, amma dai kar ka ja kanka hasara. To wallahi muna da aiki ja a gabanmu, muna da jan aiki. Saboda haka watan nan yanzu nan za ku je yanzu an ce an yi sati, ai an yi kaso 1 cikin 3. Daga nan sai ka ji ana cewa kai kaga har ya raba biyu. Daga nan sai ka ji an ce an shiga goman ƙarshe ba. To wallahi daga nan za ka ji ana maganar in Allah ya kai mu yau fa duban fari, gobe sake sallah, shikenan aikin gama ya gama. Ka ci riba oho, an a uwar kuɗin da ka zuba nan ma sun narke, kai ka jiyo. Saboda haka babu ruwan Allah. Damar ya baka, gashi kana numfasawa, kana shakar kanshi, ka ci ka sha, kai ta surutu ga baki an baka. To amma ka rungumi abin da yake na alheri da zai taimake ka. Yanzu irin wannan lokacin shine makalewa masallaci.
Zauna kai ta ambatan Allah, kai ta zikirin Allah, kana tafa kai ta tai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah hasbunallahu wa ni'mal wakil la hawla wala quwwata illa billah, salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, kai ta istighfari, kai ta wannan. Kana a daidaita ne, kana kan abun hawanka ne, a ƙasa kake tafiya, wani wuri ka tsaya, ko a kishin gida kake, ko a zaune kake. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, haka Allah ya ce. Dan haka waɗannan da suke ambatan Allah, yazkuruna Allah qiyaman, in suna tsaye suna yi, wa qu'udan, in suna zaune suna yi, wa ala junubihim, kai in sun kishin gida kan sasannin su, shi ma ba su fasa ba, suna nan suna ta yi. Gani mace shara kike zaki, in dai ba a cikin banɗaki ba ne, tukin tuwo za ta yi, wanki kike zaki yi. Daga nan sai ki tafi, sai ki ga Allah ya baki wannan baqiyatu salihat nan wanzazo ɗin ingantattu. Mutum ya tara kansa alheri, shi bai san ashe ya tara kansa rayuwa mai kyau ba mal. Kawai sai dai a ɗebo kaga sai a baka. To kun gani, wannan sauƙi ne Allah ya ba mu, kuma ta goma shine Allah da ya yi mana, amma kuma sai kaga cewar muna ta wasa da wannan damar da Allah subhanahu wataala ya ba mu. To wallahi mu canja kanmu lissafi, mu canja kanmu tunani, makalewa masallaci, makalewa masallaci. Saboda makalewa masallaci wannan wani stamfi ne da yake kanka na cewa tabbas kai mai imani ne. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salat wa ata zakat wa lam yakhsha illa Allah, ce fa asa an yakuna min al muhtadin. Amin. A gani duk wanda yana raya masallaci, ko da shara, ko da sallah, ko da karatu, ko da ambatansa, ya kula, ko da gogewa, ko da kansasawa, ko da gyaran abin da duk ya lalace, hankalinsa yana kai, yana lura, yana waɗannan abubuwa. A'a, wannan yayi sa'a wallahi. Dan Allah ya ce mana amana billahi, wannan imani da Allah, wanda ya imani da Allah, ka ji fastamfin da Allah ya dora maka fa, ce kana da imani. In dai har ka kana wannan, to wallahi Allah ya taimake ka. Man amana billahi. Gani? To ya ba za mu rungumi masallaci ba, ya ba za mu damu da ɗakin Allah ba? Ya yi imani da Allah, kuma Allah ya ce ya yi imani da ranar lahira, ya tabbatar da akwai hisabi. Ba don haka wallahi ba zai kula masallacin ba. Tun da nawa ne wanda ba su damu da Allah ba, ba su damu da ranar lahirar da hisabin da za a yi musu ba, suna can suna abin da suka ga dama. Idan ka mu zancen masallaci ma ya kamata a taimaki masallaci, ya ce kai shi fa irin waɗannan abubuwan ba bai cika san irinsu ba. Shi yana da damuwa da irin wannan, baya son taimakon masallaci, baya son hidiman masallaci, baya zuwa masallaci. Mata nawa ne suke da korafi akan mazajensu, suna jiyo kiran sallah amma mace ta yi masa magana sai ce ina ruwanta, ni ki rabu da ni. Wallahi da yawa mata suna da wannan kukan. Mijinta ya makale a gida yana jin kiran sallah, ko sallah asuba ta tashi shi ya ce ta rabu da shi. Kana kallon duk maza suna tafiya, ina ruwanta, ko za ki je ki aure sauran mazan ne? Me ka wani? Taimakon ka take, taimakon ka take, so take ka tsira, ka zama da kana cikin masu imani da Allah da ranar lahira din, ka zama da kana daga cikin waɗanda ya ce wa qamu sala wa ata zakka, suna ba da zakka suna kuma tsayar da sallah. Allah ce walan yakhsha illa Allah, ba sa fa tsoron kowa, Allah kaɗai suke tsoro. Wannan shaidar fa Allah bai bayar fa. Sannan ce wa asa, kai akwai tsammanin cewar wanda idan asa ta zo, abin da malaman tafsiri suka tabbatar, asa ɗin nan tabbas garanti ne, ba wai magana tsammani ne na haka ba, a'a tabbas wannan an yakunu minal muhtadin, za zamanto cikin shiryayyen mutane. Ya samu shirya ba, ya samu shirya. To dan Allah mu auna abin, mu kalli abin sosai. Rayuwar mu tana karewa, muna ta tafiya. Wallahi kawai kissar tauba nan can kadai wallahi ta ishe ka aiki. Kuma mu riƙe wancan bawan Allah mai shekara 60 da ya gano cewar yanzu a shekara 60 in zai wa Allah laifi ɗaya a duk shekara yana da laifi 21,600. To kullum wallahi mu je mu auna kanmu wannan, wallahi al'azimu dole ya sa mutum kuka, wallahi sai dai dauriya. Amma wallahi dukkanmu wani abu ne da dole sai ya kashe maka jiki, hankalinka sai ya tashi.
Tafiyar nan ta yau ce ko gobe, kana zaune yanzu nan kawai za ka ji Allah ya karɓi rayuwarka da lafiyarka, ba lafiya, haɗari ne ba haɗari ba, kashe ka wani zai yi, wallahi yanzu nan za ka ji ana zancen kamar yau ne wata rana da sai kun tuna wannan. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da nake gaya muku. Sai kun tuna ce nan ake ce mana kaza, ake ce mana kaza, da wanda ya ɗauka, da wanda ya ƙi ɗaukan, da wanda ya buris, da wanda ya rungume, duka gaba ɗaya kowa sai an tafi, kuma za mu je gaban Allah. Saboda haka mu sawa rayuwa, mu sawa kanmu ingancin rayuwa, ingancin rayuwa. Komai na mai tafi da lissafi da ƙididdiga da kiyayewa, wallahi al'azim insha Allah Allah zai taimake mu in Allah ya so ya yarda. To wannan ita ce nasihar mu ta yau, da jan hankalin mu na yau, da faɗakarwar mu ta yau akan mu gyara. Lokacin in ka kalla kaɗan ne kuma mai yawa ne. Yanzu yau mun ɗauki na biyu, idan muka tafi muka tafi, kaga magana muke 27 ko nawa, 28. To in ka dage sai kai sa'a, baka san inda zaka dace ba. Amma wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aikin, Allah ya ga aikin ku, manzo ya gani, mu'minai su gani. Saboda haka kai gwagwarmaya, rago baya suna, rago baya suna ko kaɗan. Wani ya ce wallahi ni na gaji, wallahi ba zan iya ba. Shi yasa kamar jiya cikin wannan shirinmu da muka gabatar, cewa na ce ku duba ku gani yanzu tarawihin nan mutum gani yake ana daɗewa. Yanzu duk da azumin nan fa da ranan nan da komai mutum zai tafi layin ATM ko baya so. Wallahi je yana jin wasu suna murna, ta suke ai GT, wai bankin GT kenan, in ka saka wallahi 10,000 10,000 idan gaba mu murna suke, sun ciro 10,000 10,000. To kuma a layin nan fa kar ku manta fa akwai sanda mutane suka dinga sammakon zuwa kama layi ƙarfe 3 dare ma. Za ka je ka kama, kana tsaye a wannan wurin, ba ruwanka da barawo, ba ruwanka da wani abu da zai same ka, kuma lokacin ma akwai sanyi. Amma haka mutane suka dinga zaman wannan layin sai garin Allah ya waye, wani sai an zo kansa ma a ce babu, ya kare. Wani ya sa katin mashin din ya riƙe katin, ba katin ba kuɗin, kuma ya tafi zai shiga banki cikowa, nan ma in ya shiga sai ya bi sabon layi, amma duk ya daure. Amma sai an zo sallar tarawihi sai ya ce wallahi abin ne na gaji. Gani shi wai in ba akan abin da aka tilasta shi ba ba zai ba. Haɓa, ina lissafin ka yake? Ina ƙididdigar ka take? Babu, babu. Layin mai, ku duba ku ga yadda wasu ke kwana a layin mai. Wani wallahi sai kwan biyu zai baka labari ya ce wallahi kwanansa biyu yana bin layi. Ku duba kotu, in ka je alkali ba ka da ikon yanzu in ka zo kuma da safe ya baka lokaci dole ka zo, kuma ta ba ta kanka za a fara ba, dole ka zauna, ba ka yi suka tashi ka tafi ba. Wannan duk ka yadda ka daure, ka je wajen 'yan sanda ka daure, ka tafi layin ganin likita ka daure, sai layin bin Allah ka ce ba za ka daure ba. Wani irin lissafi ne? Ai gurgun lissafi ne. To wallahi sai mun daure, sai ka makale, sai ka naci, sai ka yi da gaske. Har cewa nake na ce wallahi azimu ƙarshen ta mutanen mu na yanzu da irin wancan lokacin ne da ake fita yaki, ai wasu in gaya maka wallahi malam sai a hankali, ba za su ba, ba za su ba. A gani an je Badar, an je Uhud, an je Khandaq, ko an bata Tauba, wannan gasanan yaƙe-yaƙe birjik wanda duka an fita. To amma ina namu tunanin yake, ina namu lissafin yake? To dole mu canja kanmu, mu tuba zuwa ga Allah ne abin da ya cancanta. Allah zai taimake mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To in Allah ya yarda nan za mu fara, sai gobe Allah ya kai mu, sai kuma mu sake bullowa ta wani wurin. Abin da na faɗa daidai Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lada. Da kuskure kuma ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. To sai Allah ya kai mu insha Allah ta'ala.